سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan rana muna Lahadi 23 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Maris, wata na uku kenan a miladiya a wannan shekara ta 2025, cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadan a ciki aka saukar, musamman a irin waɗannan dareraki masu albarka, dareraki na Lailatul Qadri da Allah ya nassanta a cikin wannan littafin da inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda karatu ya gabata jiya, muna cikin hizifi na ƙarshe na 60 kenan daga Bakara, hizifi na farko idan ana saukar ture ko sare, kamar yadda da yake a tsarin tsangaya. Wannan sura mai tasbihi da fi'ili amri, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin tasbihi a cikin surori na Alqur'ani ya kawo sura mai siga ta fi'ili mudari'i, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Ya kawo siga ta fi'ili madi, sabbaha lillahi ma fi samawati. Haka kuma wannan ta zo da siga ta fi'ili amri, sabbih isma rabbikal a'la. Jiya karatuttuka sun gabata, insha Allah za mu dora gwargwadon abin da ya sawwaka alfarma annabi. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsarkake sunan ubangijinka madaukake, sai Allah ya kawo ainihin suna mausuli, shi Allah da Allah zai khalaqa shine yayi halitta, fasawa ya daidaita halitta din, halaka makhluqahu jami'ahu, shi ya halicci dukkanin abin halittarsa gaba ɗaya. Waja'alahu mutanasibal ajza'i, kuma halittar Allah ya yi ta a daidai wa daida, wacce ta dace da ainihin wato ajza, yankin halittu, gaira mutafawit, halittar wata bata zo a wata ba, haka yayi ta daidai. Allah dai har yanzu wallazi qaddara shine ya hukunta ma sha'a, abin da ya so, fahada kuma ya shiryar, ila ma qaddarahu, a zuwa abin da ya hukunta din, min khairin wa sharrin, ko dai bawa ya tsinci kansa cikin alhairi ko aka san haka, duk kaddara ce. Dama yana daga cikin abin da mala'ika Jibrilu ya tambayi manzon Allah a hadisin nan mashahuri, yake cewa akhbirni anil imani. Farko dai Islam, na gaba iman, na ƙarshe ihsan, na ƙarshen ƙarshe as-sa'a. To magana imani yana daga cikin sharaɗin imani, mumini yadda an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, mutum ya yarda da ainihin kaddara ta Allah ta alhairi da aka san haka. To haka Allah ya hukunta, kamar yadda wannan sura ta nuna haka. Wallazi
والذي أخرج المرعى.
Allah dai da zaka tsarkake sunan nan nasa shine wanda akhrajal mar'a, ya fitar da makiyaya, mar'a makiyaya, gurin cin abincin dabbobi. Ambatal ushba, shine ya tsirar da surkuki, wato an ce ushub kaman ciyayi masu yawa kenan inda dabbobi suke kiwo. Bayan ya fito ya yi kore liblib, wanda wasu ciyayi ba shuka su ma ake ba da yawa, an banda yanzu da aka shiga agric science na kiwo da noma, a je a shuka wa dabbobi ciyawa don su kiwo. A baya dai ba a shuka ma dabbobi ciyawa. Ciyawa kamar yadda muka lissafo ta, irin su harkiya, irin su karangiya, irin su ɗankaɗafi, irin su kan ɓarawo, irin su gogamasu, irin su shege katsinka, irin su miyar tsanya, irin su komayya da dai dukka ire-irensu. Ba shuka sake ba. Hasali ma da za a shawarci mai gona ba ya su, musamman a aya ko kirikiri ko tuji. Aya akwai tuji.
Ire-iren su kaga shi manomi ma ba ya san su, amma dai Allah yake fitar da wannan kuma ya gaya masu a cikin Alƙur'ani akwai hikima. A cikin abincin dabbobin ma akwai maganin ɗan adam. Akwai ire-iren su da yawa, magani wasu ciwon maganin ido ne, wani kaza da gasu nan dai. To dai a kharajal mar'a dai ala ya halin Allah ta turo abubuwa da yawa. Wato mar'a gurin kiwo kenan dai ala ya halin. Sai Allah ya ce
فجعله غثاء أحوى.
Daga ƙarshe faj'alahu, sai Allah ya sanya waɗannan a ciyayi na kiwo ba'dal khudra, bayan da kore shar suke, sai ya sanya su gusa'an kuma sun bushe. Damunar mutumin arewa, musamman mutum da daga Kano muke kawo wannan karatu, muna faɗar yanayi ne irin namu. Mutumin da yake nahiyar Kano ko Katsina ko ɓangaren Bauchi da sauran dai wannan Northwest ɗin nan, damunarsu daga watan Jun ne a yanzu. Daga watan Jun take kankama. Da a baya damuna tana kankama tun daga 15 ne, 15 ga watan Mayu damuna take kamawa. To amma saboda juyin yanayi yanzu damuna ba ta kankama a irin wannan lokaci, sai irin 15 ga watan Jun haka abu ya fara kankama. To daga nan July, August, September, October ruwa ya fara ja baya kawai. Saboda haka duk cuka da take koriya a cikin watan ainihin June, July, da ka zo watan October ƙarshensa za ka ga ta zama gusa'an ɗin nan abin da Allah yake faɗa. Asali kamar yadda muke faɗa a Alƙur'ani da ya tattaro ilimai, ana gaya ma ciyayi ne, amma gaba ɗayan mutum sunansa ciyawa. Ma'ana yanayin damuna ne gaba ɗaya, kamar yadda ka san waɗannan watannin in aka yi ko an girbe shuka ko ba a girbe ba, ta yi yaushi, ta yi asfara, musfarra, zabibi, a za a girbe ta. To haka ɗan adam yake, shuka kawai ake. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ka'idar al'ummarsa, kamar yadda ka san mai kiwon kajin gidan gona, ɗan sati kaza kaza ake bashi, ɗan sati 2 kaza, ɗan sati 3 haka dai. Har je lokacin da in kwai ne an sun kama kwai za su daina ma kwai ɗin. To su ma halittun ɗan adam haka suke. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala ya'qilun ko afala ta'qilun. Dan an karanta da wannan. Ko ɗazu mun tattauna da wata tsohuwa mai albarka tana magana ciwon kafa da waye, nace iya sai dai haƙuri fa. Domin haka ƙa'idar Allah take, in ya baka rayuwa in dai za a tafi din sai an sunkuya kuma. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, wannan ilimi ne na sanin ɗan adam. Duk wanda aka bashi tsawon rayuwa sai an yi baya da shi, kuma sai an yi baya da shi. Wanda ma ya bi Allah kenan. Allah ya saka Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi. Da shi muke ta saurara a Ramadana ya zo, karatunsa da tafsirinsa ko ina. Yau gashi Allah ya bashi tsawon rayuwa shekaru 100 da wani abu. Yanzu ga rayuwar gashi an bauta wa Allah. Annabi ya ce ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda. Ka saba da Allah, ka bauta wa Allah tun kana kuruciya, kana da lafiya, kana da ƙarfin jiki. Idan ka shiga matsala sai ya shiga cikin lamarin. Ba ma duk da haka yau dai Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ƴaƴansa ne suke gabatar da tafsirin. Wannan kaɗai ya isa ishara. Amma kuma Allah kenan. Amma bubu Allah kenan. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala yaqilun aw afala taqilun. Shine nake cewa da Bahaushe yake cewa an tafi da gaba ma ya aka kare. Ballatana an tafi da baya buri ya ga mai huda. Muna yau ma mai ta wannan karin magana. Haka Bahaushe ya faɗa. To saboda haka ashe kenan waje Allah gusanawa kakka ɗauka wai ainihin noma ake gaya ma kaɗai. Kai ɗin kanka in ka tsufa tun kana da baƙin gashi kana waye sai burbura ta fara fitowa, a fara rankwafawa, a fara har ma masu gashi suke cewa wai tsohuwa ta gamu da tsoho yana yaya gayya ta ce gayya ya watse, gayya ta watse, yaya biyu biyu sun zama uku. Wai dai irin waɗannan tambayoyi gayya haƙora take ne. Sai yaya baki baki ya zama fari, ka gashi kenan. Gayya haƙora suna ina sun zube, yaya biyu ƙafafuwa kenan, biyu sun zama uku da sanda kenan. To nan gaba sai sake komawa su zama huɗu, a yi rarrafe. Daga lokacin kuma shekara ta shekaru a kasa ma tashi. Akwai tsofaffin da sai dai shanya, sai dai shanya. In ba da labari wani bawan Allah yana gaya mana akwai dattijan da tun sana saurayi da budurwa suka yi aure, Allah ya ba su tsawon rayuwa. Da tafiya ta tafiya kawai tsawon sai da tsawon kamar na saki. Sai da wani sai kamar na san ka. An manta an yi deleting abubuwa da yawa.
Ka zo ka tattauna da su, kai daga jin hirar ka san ba hira ce wadda aka saba ta normal ba. Eh, da rana Allah sai ta ce kunna mata fitila. Kuma ba dama ka ce a to saboda haka dai Allah ya lafa jalo gusan hawa, kar mu ɗauka iyaka amfanin gona ko ciyawa Allah yake nufi. To a zahiri ciyawa ƙwarai daga cikin gusan jafan hashiman ta zama yayi a hawan aswada ta zama baki ma ya bisa busasshiya. Allah ya ce
سنقرئك فلا تنسى.
Sani ƙuri'uka, da sanni za mu karantar da kai ya Rasulullah. Mu za mu karantar da kai, ya Allah. Wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Ko rasul la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'na fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. To haka Allah ya ce manzo Allah za mu karanta da kai da sannu falatan sa kuma ba za ka manta ba. Ba min alhaqu in ji shehul islam. Allah ya lamunce wa manzo Allah alhaqu tabaraka wa ta'ala an yi qur'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam alqur'ana. Allah ya lamunce an yi qur'a, kaga fi'ilin mudari'i ne mansubi saboda an annabiyya maf'ulun bihi ne mansubun bil fataha az-zahira. An maf'uli na biyu alqur'ana maf'uli na maf'uli tsani ne. An yi ƙuri'an nabiyar ƙur'ana, wato ba annabin ne alƙur'anin ba, an yi ƙuri'an nabiya, Allah zai karantar da annabin nan nasa alƙur'ana, wannan abin karatu abin tattarowa. Manzo Allah ke Fala yansahu, Allah ya ba manzo Allah lamana ba zai manta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka iyayenmu da alheri, sun rubuta mana wannan aya da yawa mun sha. Sani ƙuri uka falatan sa, ai maganin karatu ce tunda an fara magana a jiya ko. Sani ƙuri uka falatan sa irin su allamnahu min ladunna ilma da sauran ire-iren su duka magabata suna tawassuli da su. Eh, to Allah ya lamunce wannan Allah wannan falatan sa ba za ka manta ba ya Rasulullah.
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Abin da duk Allah ya wa manzo Allah alƙawari zai karanta da shi alƙur'ani ya ce ba za ka manta ba illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ka manta sai ka manta. Annabi yana karatu sai kuma ya manta wasu abun, ko wasu a sama nasikai ga nasikai ga mansukai, wasu abun a yi hukuncin su, karatun yana nan, karatun yana nan, hukuncin yana nan, wasu babu karatun a cikin alƙur'ani hukuncin yana nan, wasu hukuncin yana nan kuma babu karatun. Dan Allah ya ƙara wa manzo Allah wannan shine abin da Shehul Islam zai mana dogon bayani dan dalla dalla ga al'umman manzon Allah. Ba ma gane irin wannan sai a yanzu da waɗanda wasu karatunsu wasu ɗalibtarsu binciko inda za su nuna mutane gazawar annabi. Billahi azim. To zai ga irin waɗannan abubuwa na dalla dalla na kawo irin wannan nasi, saboda kullum wasu malallaba suke nema, mabincika, mafaka, su nuna ma annabi irin kowa ne. Mu kuma tuntuna an shayar da mu Muhammadu Abdullahi ghayr mushabbahin bihi basharun man rama zalika sabbi. Muhammadu Abdullahi ghayr mushabbahin bihi basharun, ai tuntuna mu aka koya mana wannan. Shi annabi Muhammad shine Abdullahi ghayr mushabbahin bihi basharun, ba wani mutum da zai yi kama da annabi. Man rama zalika, wanda duk ya zo ya ce annabi irin kowa ne ko irinsa ne, Shawul Islam ya ce kakkai wata wata sabbihi, wawaitar da shi kawai, safihun ne murakkabi kuma. Saboda haka da Allah ya ce da manzo Allah za mu karantar da kai alqur'ani ba za ka manta ba sai abin da Allah ya so ka manta, shine an tansahu bi nasahi tilawati, ko a shafe tilawarsa wa hukumihi da hukuncin gaba ɗaya. Domin nusukar a nan Shehul Islam ya kawo ta kala uku, amma a can a suratul baqara a darasi na 5 a inda Allah yake cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithlaha, ba mu shafe wata aya ba sai mun zo da wadda ta ina ma nasa min ayatin aw nunsiha, kuma mantar da kai ita, na'ti bi khairin minha, sai mu zo da wadda ta fita, aw mithlaha, ko kuma misalin ta. To a nan sai can wato nusukan mata kai wajen kala 11, daga guda 8 aka zuwa 11. Amma a nan Jigonsu Shehul Islam ya ambata. Abu uku ne yake afkuwa a irin wannan, cewa annabi ya karanta ko an mantar da shi ko an ɗauke hukuncin ko kuma an ɗauke nassi. Ya ce na farko akwai an shafe tilawa amma hukuncin, an shafe tilawa da hukunci. Akwai nassoshin da karatun da hukuncin sun gama aiki, ba hukuncin yanzu a cikin Alkur'ani kuma ba nassi. Akwai kuma na biyu, akwai wanda an shafe tilawar amma hukuncin yana nan. Akwai kuma wanda hukuncin yana nan babu tilawa. Shine bari mu shawar Islam zai gaya mana wannan dalla dalla. Bari mu zuƙo hikimar haka. Yanzu misali an ce annabi ya karanta abu an mantar da shi, illa ma sha Allah. To wani kuma ya zo haddace Qur'ani shi bai manta ko aya ba. Kada mutum ya gigin to shi ya kwanta ƙarfin hadda. Ka san wasu ba su da hankali ba. Wasu ba su da hankali. A to tun da wani zai zo ya muƙarana ya ce sauran annabawa ma sun fi manzo Allah, sai ka ga somu somun hauka zubi da yawo. To kar ma mutum ya yi wannan tunanin. Bari mu ɗan ƙara a nan kafin mu wuce. Sahabban nan guda tara da suka haddace Alƙur'ani a gaban annabi, irin su Tamimu Dari, irin su Abu Darda, irin su Abu Zaid al-Ansari, irin su Abu Ayyub al-Ansari, irin su Ubadatu bin Samit, irin su Sayyidina Usman, su tara da suka haddace Alƙur'ani. Iyaka su a zamanin annabi. To yanzu ko za a samu miliyan 9 sau biliyan 9 so tiriliyan 9 na mahaddata ba su kai ɗaya daga cikin wancan. To balantana kai muƙarana da annabi. Su saboda waɗancan sahabban manzo Allah ne. Ba a kaiwa muƙarana irin sahabban annabi. Duk aikin da za ka yi ba kai sai kai sahabban annabi. Shi za ka kake ta kallon wasu su da an ce annabi mai ɗaukaka ne sai su tada jijiyar wuya. Amma duk abin da aka ɗaga yanzu maganar nan da ake a rasu misali a yanzu ta takalmin manzon Allah. Soyayyar annabi ce za ka yarda, ba ma maganar takalmin annabi ba, ƙurar takalmin annabi Musa Ibrahim ya gaya mana. Wani gurin ya ce walau kuntu na alal lil amin latam lil amin latammalin wuradi wa illa fasadiqul mulaif. Yace da na raba takalmin annabi. Wani gurin zaka je yana walaiti akunar yawma turbata. Ma ma'ana at-turba ba turbaya ba, turbata na alihi zama ƙurar takalmin annabi. Soyayyar mu da annabi ce take sawa duk abin da ya danganci annabi sai a ɗauke mu ɗauke shi da daraja da girma saboda soyayyar mu ga annabi. Mun makasudin karatun kenan. Idan baka san soyayya ba ɗan yau, ba a sai da rigar Beckham lambarsa ko ba a saya? Wanda suka saya ƙiyayya ce ta Cristiano Ronaldo ba, rigar Messi ba, Mahmudu Salah ba, Ahmad Musa ba, tattabara wala kawari, Rakitic ba, ko kun manta da shi ne, ko ku san shi ba, ba ku san Rakitic ba? Da can baya irin su wancan na Brazil ɗin nan, Jidango yake ko ba Ronaldo ba, wani tsoho ne can da aka yi shi a baya, ba Pele ba, bayan Pele, don ka je ka haddace. Bayan Pele wannan gashi nan kwanan can shekaru muna wannan aka yi shi. Diego Maradona ko? Maradona da sauransu. Ina in ka zo Najeriya irin su Abdulrashid Yekini, irin su Tijjani Babangida, irin su Agahuwa, irin su Kanu Nwankwo da sauransu. Duk yan saka ya ce an ɗaga takalmin ɗan bal a bisa dala dubu kaza, ko ba a yi? Wannan hukunci ne a bayyane. Me yasa takalmin ɗan bal ɗin ya daraja? Ɗan bal ɗin ne. Sai ku raina mutane hankali, ku je da ku yi wani karatun, amma ba za ku ja hankalin.
Sun je sun yi sayayya a shagon
Eh, me shagon ya ɗaukaka. An ba wani ɗan bal ruwa wata abin sha ya sha ya ƙi sha, sai ya kashe wa kamfanin daraja. Duk soyayya ce ba, wato in baka yi ta annabi ba sai ya haɗa ka da wata wallahi. Askin su sai an yi, tafiyar su sai an yi, sunan su. Da sunan ƙungiyoyin club club na duniya, Manchester United, Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich, sai ga akwai ire-iren su a garuruwa. Sai kai tsammanin wacan ce. Sai ka sami irin wannan tim ɗin a ɗan Madawo misali.
Misali, duk wannan soyayya ana wahalar da ku. Za ta ce annabi kaza, sai kuma a dinga waiwaye. Kai an gaya ma annabi ba kana da ba kada wata mas'ala. Ba ka gaya mun komai. Allah ji kan wata dattijuwa a nan ta rayu, Allah gwani. Sunanta kenan, ta rasu. A nan unguwar ta rasu. Dattijuwa ce mai karsashi a lamarin manzo Allah. Wani mai irin sabon yankan raken nan na wa'azi. Ya zo zai mata wa'azi, ya ce ni ina jin annabi. Ta ce annabin za ka ce kana ji? Za ka gaya mun annabi ya ce ka ce kana ji, kana tsammani? Shi wanda zai mata hakan yana nan a wuce ba kama suna. Ci so da aka lamarin annabi mu, abin da aka nuna mana, kar mu ce annabi Allah ne, kar mu ce annabi ɗan Allah ne. Amma Ƙur'ani yana gaya ma rigar Annabi Yusuf, babansa ya makance shekara da shekaru, ana jefa masa rigar sai ya dawo kwantar da basira. Ba su da riga ce ba. Yanzu ya kawo magana riga annabi sai ta ai riga irin a'a ta Annabi Yusuf ma ta fita ka. Kamis kamis, Allah ya dinga maganar rigar rigar, in kana kamisu da min duburin haka za kamisu kamis kamis riga ba. Allah yana nuna ma wannan. Wa baqiyatun mimma taraka ali Musa wa ali Haruna tahmiluhu almalaika, sai raunan Annabi Musa da Haruna da takalma akan wannan akwatin ake cin nasara. Duk makaranta a cikin Alkur'ani. Shikenan an zo gidan annabi, saboda annabi ka samu gara basarsa, ka ci bilis, ka karanci alkur'ani sa, kuma za ka yi masa rashin mutunci. Qur'ani ba na annabi ne. Qur'ani na annabi Muhammad ne. Saboda haka sanuqulu ka balatan sa ba tana nufin na ma gama karatun aiko yau ba tana nufin in ka ji an ce annabi ya manta kaza shikenan a'a kai kana da ƙarfin hadda ko kaza kaza ba. Saboda ɗan yau dole ba makaho wani lokaci sai a zungure shi ke ganewa. Kana sallallahu alaihi wasallama yujhiru bil qira'a amama Jibrila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana bayyana karatu gaban Jibrilu khafa nasiyan, dan kada ya manta. Fa takaffala al-haqqu tabaraka wa ta'ala an yuqri'ahu al-qur'ana. Sai al-haqqu, waye al-haqqu? Allah tabaraka wa ta'ala ya lamince masa an yuqri'ahu al-qur'ana, zai karantar da shi al-qur'ani, wala yansahu, ba zai manta ba. Wa annahu yajma'u al-qur'ana, zai tattara al-qur'ani shi Allah din fi sadrihi, a ƙirjin manzon Allah. Wa yajma'u al-qur'ana, kuma Allah ya ce zai tara qur'ani. Wannan karatun masu bin firiya da tafsiri, larabcin haka yake ba, ba wai maimaita wani kalma aka ba. Abin da ya rubuta a nan, abin da ya faɗa, ya ce Allah ya lamince wanzu Allah an yi jimi alƙur'ani, ya an ya jam'ai ya jimi alƙur'ana fi sadrihi. Allah zai tattara alƙur'ani a ƙirjin annabi. Eh, wa ya jimi alƙur'ani, kuma Allah zai tattara alƙur'ani bayan alƙur'anin ƙirjin annabi, kuma Allah ya tattara alƙur'ani. Ta nake yaƙi aka ji aka kace ma da ta aka yi shawara da su Zaidu bin Sabit. Shi Zaidu bin Sabit shi ma a cikin mutum tarancan na ma da ta alƙur'ani, ya da alƙur'ani a gaban annabi. Zaidu dan Sabit, saboda shine marubucin annabi. Mun sha kawo wannan magana. Zaidu dan Sabit shi ke rubuta manzon Allah alƙur'ani. In annabi an masa wahayi sai Zaidu yake rubutawa. Zaidu ba dan Harisa ba, ba wanda aka ambaci sunansa alƙur'ani ba. Akwai Zaidu bin Harisa, akwai Zaidu dan Sabit. Zaidu bin Sabit shine sakataren annabi, kuma shine wanda annabi ya ce je yau karatun boko cikin Yahudawa, ya tafi kwana 15 ya dawo ya zama farfesa. Haka Allah ya yi, haka Allah ya yi. To saboda haka sai Allah ya tattaro Alƙur'ani bayan wafatin manzon Allah. Ha zamanin sai na Usman aka tattara shi. Kaga tattara ta bi kenan. Kuma Allah ya kaddara a karanta Qur'anin ta hanyoyi daban-daban, a fassara daban-daban. Mun dai wannan a cikin suratul Qiyama. Wa qad wafa, Allah ya cika bima wa'ada tabaraka wa ta'ala, da abin da shi Allah ya alƙawari. Wa qara'ahu alqur'ana, ya karanta da shi alqur'ani, falam yansa, bai manta ba, minhu shay'an, bai manta komai daga ciki ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Ma hadha alladhi sha Allah. Shawul Islam ya ce to wai menene abin da Allah ya so? Dan ya ce sanukurin falatansa illa ma sha Allah. To wani abu ne Allah ya so annabin ya manta? Huwal mansuhu, shine wanda aka shafe. Akwai nasuhu, akwai mansuhu. In an ce nasuhu, Nassin da ya zo daga baya, domin shine ma'aunin fa'ilu. In an ce mansuhu, nassin da da aka fara saukarwa, to sai aka kawo. Allah yana sane ya tsara komai. Allah da ta yi mutum 10 za su yaƙi mutum 100, sai ce al'ana khawfa Allahu alaikum alima anna fikum da'afa. Yanzu an sauƙaƙa muku. Kaga nasu kace da masuka anan. Allah ya san yanzu akwai raunana a cikin ku. An gane ko? To kaga wannan nasu kace da mansuka, kamar yadda zai kawo ne taqaddamat aka samu. Mun riga mun yi magana tun a cikin darasi na 5, kuma ni na kawo ma darasi na 5 din na sallame ku. Yawwa, ba sai mun sake mai ta ba. Ma nusikat tilawatuhu wa hukmuhu ka ashari rada'atin ma'lumatin, kamar inda a shari'a a baya alqur'ani ya saukar da idan mutum ya sha nonon mace ko yaro ya sha nonon mace tsotso 10, to shikenan ta haramta gare shi. Kanar ayatun tutula, da aya ce da ake karantawa, wani suka tilawatuha wani suka hukumuha aizan, sai aka shafe tilawar ta, babu ita yanzu a cikin alkurani, kuma hukuncin ma babu. Yanzu idan babba ya sha nonon mace ko tasa ko ta wani, bata zama haramun gare shi ba. Amma banda yaro wanda lokacin da yake nono abincinsa ne. Duk yaron da yake a shekarun da nono abincinsa, in ya sha nonon mace to ta zama ummar ba'arsa, ta zama babarsa ta raba'a. Ko da yake akwai mazhaba ta sai da Aisha ta tafi akan cewa ko da babba ne sha, amma wannan mazhaba ita kaɗai ce akan fahimtar ta. Allah ya saka wa mashahur Islam ya ce shi ma saboda wasu dalilai shi kaɗai yana bi, amma ba wai mabiya ba. Wallahu a'lam. An gane? To babu hukun, an shafe hukunci ta hamsu rada'at. Akwai aya washaykhu washaykhatu in zanaya farjumuhuma albattata. Wannan nassin Qur'ani ne a da tsoho namiji da tsohuwa mace in suka yi zina a jefe su. Ba tsoho ake nufi ba, musini. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda halahin as-sayyibu zani wan nafsu bin nafsi wa tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a. Wato muhsinai ake nufi. To nassin an shafe, amma hukuncin yana nan, hukuncin rajamu. Hukuncin rajamu yana nan, amma tilawar kam an shafe. An gane ai? Hazihi kana ayatun tutula nusukat tilawatuha wa baqiya hukumuhuma ko hukumuha ila yawmina hala, haƙƙi zuwa yau. Kuma wannan hadisi ne wanda Ibn Majah ya fitar da shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. Yace a Abdullahi dan Umaru, Allah ya kare da gare shi, yace na ji tsoron kada zamani ya ja ga mutane da yawa, wani ya zo yana cewa babu hukuncin rajamu a cikin Alƙur'ani. To hukuncin rajamu yana nan, amma karatun ne babu, domin kada mutane su tsallake farillar Allah. Wa shay'un, akwai abin da nusuka hukumu, an shafe hukunci, wa baqiyat tilawatu, amma karatun yana nan. Akwai ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani karatun yana nan amma ba a hukunci da nasu, saboda an kawo madadin su. Kaman ina kutuba alaikum idza hadara ahadukumul maut in taraka khayran lil wasiyati lil walidayni wal aqrabin. Kaga wannan aya cikin suratul baqara take. Me aya take nunawa? An wajabta muku idan ɗayan ku ya zo mutuwa, in ya bar kayan gado, yayi wasiya, uwarsa za ta samu kaza, ubansa zai samu kaza, ƴaƴansa za su samu kaza. Ya halatta a farko, amma yanzu Allah ya shafi da me? Yusikumullahu fi auladikum lizakari mithl hadhil unsayin. Wannan sumuni mai sarƙaƙiya ko? To kaga wannan yusikumullahu, sai Allah ya zo ya ce shi yake ba da umarni, ba wasiya ba, don wanda zai mutu shi ke wasiya, shi kuma hayyun ne la ya mutu abadan. Saboda haka yusikumullahu sai ta yi nusukar kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in tara khairan. Sai annabi ya fassara ya ce la wasiyata liwarisi. Hadisi ne na manzon Allah, ya ce babu wasiya ga wanda zai gado.
Idan mutum ya zo mutuwa ya ce idan ya mutu wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, to sai a zo a duba a gani daga cikin wanda ya faɗa ɗin waɗannan suna daga cikin magadansa. Idan suna daga cikin magadansa ba za a ba su komai ba, saboda ba za ka yi wasiya ga magaji inda yana da gado. Magadan nan guda 25 da malaman fiqh suke gaya mana ko, maza 15, mata 10, tun daga ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abi, ɗan uwa li'ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abi, ammi shaƙiƙi, ammi li'abi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi li'abi, miji, maulan ni'ima. Mutum 15 ne. Su ne muke buga a ƙasa da, amma yanzu katakon ba zai aji ba, wani zai ce boka ne kai. Haka saboda karatun ya nisa. Yanzu wanda ya wuce ya ganka da katako a gaba kana zuba ɗalibai ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa da abi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa da abi, ammi shaƙiƙi, ammi da abi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi da abi, miji, maulana wasu ka gabo kanki yake koyawa, bai san ilimin gado ba ne. Su kuma mata guda 10 ko tun daga ƴa, ƴar ɗa, ƴar uwa shaƙiƙiya da abiya da ummiya, uwa, uwar uwa, uwar uba, mata, maulatun ni'imati. Su ne guda 10 an ka da 25. To waɗannan su suke da gado, amma fa kawai basic ɗin abin aka baka. Akwai inda za a zo wani ya kori wani. Yanzu aka ce ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abi, ɗan uwa li'ummi. Kana jira ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ya mutu. Aka ce ai na ji an lissafa ɗaya. To sai a duba a duba sai a ga ɗansa. To me za ka yi a gurin? Babu. Ai a kori. Akwai waɗanda kuma in an zo maganar gado tun da dai ana ake magana, ai akwai abin da muke bugawa a cikin fara'idi, ko wance malamai suke bugawa. Ni ba malam ba ne. Yawa. Malamai suke magana, shari'a ta sabawa hankali. Yanzu ɗan ya ai baya gado. Ɗan ya haka uban uwa ai baya gado. Dattijo ne gashi nan ya zama miloniya, ba shi da kowa a duniya daga shi sai ɗan ƴarsa. Ƴar ta mutu. Ƴar ta mutu amma ga ɗanta. Shikenan ɗan ya wancan jika ya zama miloniya ko kakan miloniya ne, wani daga ciki ya mutu. To me za wanne wani gado, waye zai gaji wani a ciki? Ina gado? Ku ce babu.
Babu.
Ha, ba yi shiru, wanda ni kaɗai. Ai ba zai gado ba. Ɗan ya baya gado, haka uban uwa baya gado. To alayi halin dai wannan ita ma aya ba la wasiyatu liwarisin, kuma tusi kuma Allah ta soke wannan shine al-Baqara. Wa kadhalika iddatul hawli mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Eh, ai Allah ya faɗi wannan ko mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Eh, wato idan an mutu an bar mata a farko sai sun yi shekara guda suna idda. To amma Alqur'ani ya ce wato a cikin wallazina yatawaffawna wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusina arba'ata ashhurin wa ashara. Yanzu sai a zo a yi idda da ta kaba wata 4 da kwana 10, kaga an sare wasu. Idan kuma idda ce iya kaɗai mace ta haihu, ai ta gama idda ko? In ta haihu an yi ta dakular idda ta yi, an yi ta gama wannan iddar a lokaci, sai dai ta kaba kuma. To wannan kenan. Yace baqiyatu talawa wa hukmu mansukhun. Waccan aya da muka karanta iddatul hauli shekara guda bayan an mutu an bar mace, karatun yana nan amma an soke da waccan aya da muka karanta. Hadha allazi naskhun yajuzu an yansahu al-mustafa. To irin waɗannan da aka yi nasuku shine sani ƙuri'uka falatan za illa ma sha Allah. Sai ne in an mantar da annabi awwalan yusahu, amma baya mantawa hatta yuballighahu, har sai ya isar da saƙon Allah, sannan Allah yake goge abu. Shine abin da ya faɗa ana idza nazala al-wahyu, idan wahayi ya sauka, takaffala Allah bi an yahfazahu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama hatta yuballighahu lil ummati. Idan nasi ya sauka, Allah ya lamunce manzon Allah har ya isarwa al'umma shi. La yunafi annahu ba'da hadha kasa'il qurra'i. Kuma wannan din saboda tsakanin Allah da manzon Allah sai Allah, wato soyayya ce.
Sai a zo a cikin al'umma ɗin yana sallah sai annabi ya kakare, saboda a nuna muku yana cikin mutane ne, amma Muhammadun basharun la kal bashar. Sai a yi wasu abubuwa. Yanzu da yawa lokacin kaga ayoyi da suke wa annabi faɗa a zahiri haka ne, amma hakika da tsakanin Allah sai manzo Allah. Alga ta mala a political ma ana yin irin wannan, kaga da wancan dan party da wannan ana ta rigima, amma a can sama ko ba sai su suka koyi irin wannan wayan ma, suka koyi irin wannan wayan, mutum ya koyi irin wannan wayan tsakanin wancan mai fati da wannan saman su ta rigima a ta haɗa talaka faɗa, amma da ta yi wani daren kuna zai gansa a tebur ɗaya, wannan ya zo gidan bikin wannan, wannan ya zo ɗaurin auren wannan, wannan ya zo ɗaurin auren wannan. Soyayya ta haɗe a can sama. Saboda haka al'amarin Allah da manzon Allah la tara shi ba al-muqaffa la wasinun qabala ra'i. To wannan kenan bai kore cewar annabi yana cikin yin karatu kamar sauran makaranta kuma ya tsayawa a tashe shi. Annabi yakan yi haka saboda alqur'ani ne, ai alqur'anin mu'jiza ce. Da yawa za ka ga alaran ma gangaren gwani in ya zo karatun, in aka so a nuna masa mu'jizar wallahi sai ya manta. Ko ba haka? Ga dai alaran mun ai ga su nan. Wani lokaci sai an tafi sai a game da BIO ya tsayar da kai, ka buga ka buga, dole sai ka zo ka buɗa ka gani. To annabi yakan iya yin sallah sai idan ka tsaya a wata aya. Fa idza sallama ya qulu aina fulanu wa fulanu. Idan annabi ya yi sallama sai ce to ina suwa na suwa ne alarammomin tare da ni, taraktul ayatal fulaniya, na bar aya wance fulaniya, ba fulani ba, fulaniya, na manta aya wance na ƙyale ta. Falima, me yasa tuzakkiruni, me yasa ba ku an tuna min ba? Fa yaquluna, sai alarammomin bayan manzon Allah su ce kunna nazunnu annaha mansuha. To ai ku ne da abun, mu da muka ji ka tsallake kawai aiki da aikin ka muke yi, mu sai mi tsammanin shafe ta akai. Sai annabi ce ba shafe ta ake ba, inni ba yake cewa ba shafewa ake ba. Ya qulu la, annabi sai ce a'a, a shay'un ballagahu, akwai abin da annabi ya isar da shi hatta qarrara, har ya tabbatar da hukuncin, ya juzu an yin sahu kasa irin nasi, sai kuma annabi ya sha'afa da shi kamar yadda sauran mutane suke sha'afa da su. Can wancan hadisi da muka karanta a cikin musnadi ke na Imam Ahmad, ga hadisin nan da Hausa daga Abdurrahman dan Ubza cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallar asuba sai ya manta wata aya. Falamma salla, da ya gama sallar yayi idare ya sallama, kala sai ya ce abil qaum Ubay bin Ka'ab, a cikin ku akwai Ubay dan Ka'ab. Ubay dan Ka'ab makarancin Qur'ani shi ma yana daga cikin hafizai guda tara. Kala Ubay, sai Ubay ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, nuskar ayatu kaza, aya kaza shafe ita akai, wa kaza ta guri kaza, au nasitaha, ko manta ta kai. Kala sai manzo Allah ya ce nusituha, mantar da ni ita akai. Yana cikin Musnad Ahmad, Musnad al-Makki, hadisi na 14823 a cikin wannan hadisin. To wannan wal murad bi qawlihi inni la ansa, wani gurin sai ya ce a'a ban manta ba, walakin unasa li asunna, akan mantar da ni saboda in sunnanta hukunci, saboda idan da a ce annabi bai haka ba to kaga wani hukuncin ba zai fito ba. Haka ya zo a cikin Muwatta Malik, hadisin da ya zo masa cewa annabi ya ce ana mantar da ni ne saboda in sunnanta wani abu. Yana cikin kitabun nida'i lissalati. Laula annahu nasiya, da ba dan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan ba, wasu ha ko ya rafkanwa ma alimna al-hukuma fi hadha, to mu in ya akwa a gurin mu ya zami da bai yi hakan ba. Shi annaban aje shi ne abin kwaikwayo, walakinnal mustahila. Amma shi wal islam ya ce to amma bari ga ma abin da yake ya kori ga manzon Allah, shay'un nazala alayhi yajibu alayhi tablighuhu, duk abin da ya sauka ga manzon Allah kuma ya wajaba a ce ya isar da shi, kafin ya isar da shi fa yansahu qabla an yuballigha, a ce ya manta kafin ya gaya wa halitta, ba taɓa haka.
Duk abin da Allah ya ba manzo Allah kan ya isar, annabi ya isar. Saboda me? Saboda Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka. Shi manzo Allah, Allah ne ya ce isar. Haza yakunu halalan fin nubuwa. Idan ka ce annabi ya ji ya manta bai isar ba, to an samu barka a cikin annabta. Shi ku Allah in zai zaɓo annabi sai ya zaɓa, ya zaɓa, ya zaɓa, ya darje, hatta da iya zamani. Allah bai taɓa turo annabin da bai san zamaninsa ba. Sai ya zaɓi wa tsakakke, gogagge, fitacce mai iyawa. Shi sa annabi zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne, al-muqtar min muqtar min muqtar, al-muntakabi, abin zaɓi ne, komai annabi ya iya. Mun ba da tarihi har sarkin kokawar zamanin annabi ya har sarkin kokawar zamanin Bukana, wanda ake kiransa Abul Ashaddi, mun sha faɗar wannan. To annabi ya iya komai. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa. Haza huwa qawluhu, shine faɗin Allah, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Nan ma mun dan tattaba kaɗan ne daga cikin sharhohin da aka, saboda lokaci yana kallon mu, lokacin ma na Ramadanin gaba ɗaya, ba ma na yau ba. Sai Allah ya ce
ونيسرك لليسرى.
Ragowar innahu, shi Allah ya alamu jahar, ya san abin da yake bayyane na daga maganganun mutane da aiki, wa ma ya khafa, da kuma abin da yake kuya, duk Allah ya san shi. Wani yasruka, za mu sauwaƙe ma ya Rasulullah, lil yusra, ga abin da yake mai sauƙi, shari'a ka mai sauƙi ce. Li shari'a as-sahala wa hiya al-islam, shari'a ka mai sauƙi ya Rasulullah. Ba wata shari'a da ta zo da sauƙi irin shari'ar manzon Allah. Annabawa da suka gabata kafin zuwa manzon Allah, hatta in najasa ta samu sai dai mutum ya je ya samu tsingaro. An san tsingaro ko hoge, ya dirje jini ya fito, shine tsarkin. Ko kuma inda aka keɓance nan za a yi ibada, in ba nan ka je ba, in kai ibada ba ta karɓu. Amma shi manzo Allah ya ce waji ilaliyal ardu masjidan wa tahura, ni duk duniya masallaci na ne. Sannan idan ruwan wanka bai samu ba ko ruwan alwala bai samu, sai a yi taimama. In mutum zai yi tafiya a rage masa sallah, in mutum ba shi da lafiya ya sha azumi, in zai tafiya ya sha azumi, in al'ada ta zo mace ta daina sallah kuma ba za ta rama ba. Duk wannan shari'ar manzon Allah ce as-sahala, mai sauƙi. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wala tukmilu wa tukabbiru Allah ala ma hadakum. Addinin manzon Allah mai sauƙi ne. Shi yasa idan mutum zai yi addini kada ya ɗauki ɗan ra'ayin zafi. In ka ɗau ɗan ra'ayin zafi za su kai ka su baro wallahi. Da ka ɗau ra'ayin masu zafi za su zo su kafirta ma mutane wannan, in ma sai ga lala su baka bindiga. Daga ta malam. Yawa ka yadda kawai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ya take dariya. Ai an yi haka. Dan da matasa da yawa a baya wasu ba daga hijira aka tafi da su ba, ba da daga hijira ba. Babu gaira babu dalili, almuhajiru man hajara ma na Allahu anhu. Aka tafi da mutane shekarun baya. Duk daga cikin sigar addini sai a koya matasa rigima da gaba da kashe mutane. Wajen yau da salamu sai kawai magadar ta gani ali wazarati abibul bala lama tuqaddu kalala, ya ce me muradin ka? Muradi rafa dini was sunnati allati tajahala ala qawam fi kulli qaryati. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Shine addini. Ba a koya maka kowa bai iya ba sai kai. Kowa bai iya addini ba, kowa bai bincika karatu ba sai kai kaɗai. Anya ku aya haka? Ba za a yi haka. Yau addinin da ya zo mana cewa a zamanin Bani Isra'ila an samu tantiriya ya gagara magajiya. Ko ba san magajiya ba? Ba mai suna magajiya muke ne ba, Hausa ce. Ta gama tambelanta kurin ta zo a sadaka ta ga kare yana lallagi zai mutu. Ta shayar da shi ruwa, da aka mata? Aljanna ta shiga. Magana ka ce wajen zaman ne zaman karo a wuta, an mu sunan da ko? Wannan ra'ayinku ne, ba ra'ayin Allah ba, ba ra'ayin manzo Allah ba. Yanzu Allah da yake da sauƙi, har ma sahabbai su ce yanzu ya Rasulullahi komai da yake da hanta yana da, ya ce duk abin da yake da hanta da bugawa in ka ciyar da shi akwai lada. Sai dai kawai wasu dabbobin da aka halatta a kashe sun an gansu. Akwai dabbobin da aka halatta a kashe su kamar kare mai cizo mai hauka ko tsaka, ko hid'a.
Shirwa, shirwa, duk wannan an yi maganar su. Amma duk abin da aka ciyar daga cikin dabbobi akwai lada a ciki. Mu addininmu mai sauƙi ne. Asahala falakir.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Ka tunatar ya Rasulullahi, kai wa'azi. Inna fata zikira, in ka hangi wa'azin zai amfanar. Ma da mata zikira tanko, mutakar zikirin zai amfanar, ka ainihin tunatar. Fadun ala zikira, ka tabbata a bisa tunatarwa. Yace wa qad taqaddama, ya riga ya gabata wannan falakir wa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Anan da aka ce inna fata zikira, wanda yayi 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 ya ga abun ɓaci ya ƙyale canja guri. Inna arabi wasi'a. Mun yi karatun nan da za a cikin da'ira cewa da Allah ya ce was sama'a banana wa inna lamusi was sama'a banana bi aidin wa inna lamusiun wal arda farashnaha. Haka ya ce ko wal arda farashnaha, kasa mun shimfiɗa ta, fa ni'mal mahiduna, wallahi mun iya, inji Allah. Ya yi kansa da kansa ne, fa ni'mal mahiduna. Sai wani guri ya ce inna ardi wasi'a. Wa'azi da koyarwa ba a zo da shi a usulubi iri ɗaya ba. Idan ka buga dama ta ƙi, ɗan kula da can, in gaba ta ƙi koma baya, in wasu sun ƙi to kanka ƙare rayuwarka akan wannan. Shine inna fa'atiz zikira ɗin. In wani gurin ya ƙi sai a yi wani wajen. Eh, na.
سيذكر من يخشى.
Wanda yake jin tsoron Allah da sannu zai wa'azantu.
ويتجنبها الأشقى.
Shaƙi wanda ya fi kowa shaƙiyan cewa ɗan wuta sai ya gudu daga wa'azi, ba zai ji ba, baya son ya ji.
الذي يصلى النار الكبرى.
Tun da ya guje wa'azi, to allazi shine wanda ya salan nara zai shiga wuta al-kubra, babba, babbar wuta zai shiga. Ya ai ba gama ba, ya yi magana akan wutan nan babba.
ثم
Akwai karama ne, akwai babba. Tun daga ji Allah ya ce babbar wuta, to shine ya ce hiya narul akhirah, wutar lahira kenan. Wasu gura karamar narul duniya, wannan dai wanda ake so a shana a kunna a risho ko a gawayi ko a itace. Inna hadhihi an-nar, wannan wuta, juz'un min 70 juz'an, ɗaya ce daga cikin 70 ɗin ta 100. Sai da aka rage ƙarfin wutar lahira sau 69 sannan aka bar ragowar wannan, ta zama kaman hayaƙi hayaƙi. Eh, ta zama kaman hayaƙi hayaƙi, rage ta aka. Shine wato kaman yanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita hadisi daga Abu Huraira cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga wutar nan taku ta duniya, wannan wuta da kuke gani ɗaya cikin 70 ta cikin lahira ce. Sai sahabbai suka ce, a ya Rasulullahi, yo ai wannan din mata kai ta kawo, kai da kana ganin gobara ne take. Yace suka ce wannan din mata kai ta kawo ya Rasulullahi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fubbilat alaihinna, ai an fifita ta lahira akan ta duniya da ninki 69. Wannan yanki ɗaya ce daga cikin 70. Imam Bukhari fitar da wannan hadisi a cikin kitabu da khalqi, siffar wuta da siffar halittar da ake halitta a cikinta, hadisin 3265. Ya zo a cikin Sahih Muslim a cikin littafin da ya magana siffar aljanna da ni'imominta da ahalin cikinta, babin da ya magana a bisa tsananin zafin wutar jahannama. Allah ya kare. Dole Salami ya ce yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da annabi Adamu daga aljanna, da Allah ya saukar da shi daga aljanna, Allah yana sane da cewa annabi Adamu sai ya buƙaci abin da yake taimakon wuta ne, saboda wajen dafa abinci. Sai Allah ya umarci mala'ika Jibrilu ya ɗauko taratsatsi kaɗan daga cikin wutar jahannama. Sai da Jibrilu ya sassata a cikin ruwa duk ta mutuma a cikin koguna guda 70 don a rage mata. Sai ya zo da ita duniya. Da ya ajiye wannan, bayan an rage mata ƙarfi so ɗaya cikin 70 ɗin nan, sai da ta ƙone duk abin da yake kan ƙasa, ta koma ta haɗe da uwarta. Sannan Jibrilu ya sake wanke ta ya kawo ta duniya. An gane ai. So sai ta zama ita ce wutar duniya a yanzu bayan an rage mata wancan ƙarfi. Hiya laysat hiya narul akhirah, ba ita ce wutar lahira ba.
Juz'un min 70 juz'an min tilkan nar, ɗaya daga cikin 70 ne. Lihaza wusufa narul akhirah bil kubra. Shi yasa Allah ya ce allazi salan narul kubra, wanda ya nisanci wa'azi baya son ya ji wa'azi to ya zama shaqi. Allah raba mu da shaqiyanci, zai shiga wuta babba. Wa narud duniya bisugura, ita wutar duniya da ita karama aka kirawo ta. Kuma shi dan adam an yi dama an raka ba dan adam ne a bisa anasirul arba'a, an raka ba dan adam a bisa anasirul arba'a, wato mahaɗai guda huɗu. Akwai alhawa'u, iska, akwai alma'u, akwai ruwa, akwai atturab, akwai ƙasa, akwai annaru. Duk wani ɗan adam waɗannan guda huɗu su ne sinadarin da aka haɗa shi a jiki. Baya rayuwa in ba wannan. Ɗan adam akwai ruwa a jikinsa, wannan kowa ya san wannan, ko ba haka ba? Su jini, su yawu, su majina, duk wannan ruwan. An gane? Ɗan adam akwai iska a jikinsa, ya san wannan. Hucinka in ba iskar ba za ka shaƙa ba, za ta fito ba, kaga ba kai. Ɗan adam inda zai ga bai gani ba, ƙasar jikinsa tana nan asalinsa ƙasa ɗin nan. Don kakan kakanka asali ƙasa ce. To amma ita ma wutar jikin ɗan adam tana nan, ba wani inkari, da ka taɓa yanzu za ka ji. In ka ji jikinka babu zafi, wannan wutar ta mutu, sai ka nemi magani. Dan da taɓa jikinsa an ji salam. Idan ma baka san tana nan ba, toshe hancinka, in ji malamai. Ka toshe hancinka da bakinka ka huro, za ka ji zafi. Wutar ce a cikinka. Eh, kaga akwai wuta a cikinka kenan. To ita abokiyar aiki ce, sai dai in ta yawa ta adi take yi. Eh, Allah raba mu da ita a lahira. Amma ta duniya ɗin. Eh, muje.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
In ya shiga wannan babbar wuta ba zai mutu ba a ciki, kuma ba zai rayu ba. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha yazuqul azab. Wato a mutu ba mutuwa ba rayuwa, ma'ana ba rayuwa mai daɗi kawai. Eh.
قد أفلح من تزكى.
Wanda ya tsarkaka da imani hakika ya rabauta.
وذكر اسم ربه فصلى.
Kuma ya ambaci sunan ubangijinsa yana mai Allahu akbar, fasalla, ya salloli guda biyar. Wanda dai ya tsarkaka to ya samu falahi.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Amma duk da haka da yawa mafi yawan halitta sun zaɓi rayuwar duniya saboda ita suke gani. Can da aka ce a fasalla a salawatul khams, sallah biyar ɗin nan, au ko kuma ana nufin salatul fitri, sallar ƙaramar sallah, shine alal qauli, a bisa magana bi annaha nazalat fi salatul fitr, domin wannan nassin wala karasma rabbi fa sallah ɗin nan, wato yana an saukar da shi ne akan magana salatul fitr. Haka Dabari ya ambace shi daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kara yarda gare shi. Qawluhu fa sallah yaqulu as-salawatul khams. Wa qala akharun, wasu sun ce uniya an yi nufi bihi da wannan fasalla din salatul idi, sallar idi yawmul fitri, ranar buɗe baki. Wa qala akharuna, wasu kuma sun ce bal a'a, uniya an yi nufi ne bihi da wannan wa zakara rasma rabbihi, cewa ya ambaci sunan ubangijinsa, wato fada'a sai ya addu'a. Daman da ita dai sallah ana kiranta addu'a. Tafsirin Tabari ne ya kawo wannan juz'i na 30, shafi na 157. Sannan sai Allah ya ce bari dai, bal bari dai tusurun hayata duniya, kuna zaɓar rayuwar duniya ne, shine taktaruna duniya alal akhirah. Da yawa akasarin mutane suna zaɓar jin daɗin rayuwar duniya ne akan lahira. Kuma wal akhiratu
والآخرة خير وأبقى.
Lahira ita tafi alhairi, ta tattaro alhairi domin akwai aljanna a ciki. Wa abaka, ita tafi wanzuwa.
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
To kaga ayoyin nan da ka yanzu wala Allah majalisi guda ne. Inna hadha la fi suhufil ula suhuf Ibrahim wa Musa. Amma dai a fashin baki, haƙiƙa akasarin mutane sun zaɓi rayuwar duniya sun bar lahira. Inna hadha la fi suhufil ula.
Wannan wa'azin yana cikin littattafan farko da aka bai wa annabawan farko. Kaman littattafan wasu Allah ya ce so bi Ibrahim, littattafan nan da aka bai wa Annabi Ibrahim wa Musa da Annabi Musa. Shine zai ci gaba da bayanin waɗannan littattafai ne guda nawa ne, annabawa guda nawa aka baiwa, wane ya samu kaza, wane ya samu kaza, kuma ga Attaura ta yi bayanin kaza, ga wa'azin da Attaura ta zo da shi, ga irin abin da Injila ta yi magana a kai. Duk sai gobe za mu je insha Allah. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna gaya wa masu bibiyan mu a duniya ta Maliki Yawmiddin ɗin nan, ba muna wannan karatu ne a matsayin mu na malamai ko mun iya ba, bari dai kuran mu da ɗan matasa ne aka ɗan fara abun, kuma Allah ya sa abun albarka. Allah ya da buɗe da ƙirjin mu, kuma muna kyakkyawar addu'a ga dukkanin mahadarta, mazajensu da matayensu da masu bibiya a duk inda suke. Kuma hanyar mu a buɗe take, duk abin da aka ji mun yi kusakurai tun sanda muka fara hawa midiya ɗin nan shekaru kamar 4 baya ko 5, har ma lambobi muke bayarwa. Ba muna yin abin ne a matsayin mu na gwanaye ba. Duk wanda ya ji yana da buƙatar ba mu shawara ko kuma ma wani karatuttukan yake so da yawa, don muna da irin waɗannan jilsoshi da yawa. In kai mana sallama ta WhatsApp ta lambar 0, ta lambar waya 070 36 23 27 21, yanzu nan sai haɗa ma ce fa nan awa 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 kamar 1000 ko 2000. Ni ba wani abu zan yi da su ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Saka alkhairi.
Amin.